A yanzu haka dai ana zargin cewa an kama matashin nan da ya ce a turo malamai daga kan mumbari idan suka haramta zanga-zanga. A yau za a iya cewa kimanin kwanaki 3 kenan ba a gan shi ba. Da fari dai 'yan uwan wannan matashi hankalinsu ya tashi, inda ba su ji ɗuriyar shi ba tsawon kwanaki 3. Ana ta kiran wayar shi a kashe, sai daga baya abokanansa waɗanda ke shirin gudanar da zanga-zanga a ranar 29 ga wannan wata su ma suka neme shi suka ji shiru, inda suka tuntuɓi danginsa, inda dangin nasu suka tabbatar musu da cewar yau kwanaki 3 kenan ba a ji ɗuriyarsa ba. A nan ne hankalin abokanan shi 'yan gwagwarmaya ya tashi. Bayan tsananta bincike da cigiya da aka rinka yi, an samu rahoton cewa jami'an tsaro ne suka yi karab da shi bisa kalaman da ya yi a cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa, inda ake zargin yana tunzura al'umma domin su fitar zanga-zanga. To sai dai a yanzu haka 'yan TikTok ɗin sun fara kiraye-kiraye da a gaggauta sakin shi, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.
Jama'a, duk wani ɓoye-ɓoye da muke muku fa ba zai kai mu ba. Wannan mu fito mu gaya muku gaskiyar abin da yake faruwa da Abu Salma. Wannan Abu Salma da kuke gani a yanzu haka mun neme shi mun rasa. Yau tsawon kusan kwana 3 kenan baya kwana a gida. Bisa ga dukkanin alamu kuma hukuma ce ta kama shi. To, ala ayyi halin dai mu muna kira ga al'umma da cewa ku san me ya kamata ku yi. Dan yanzu wannan ya fito ne yana faɗa akan al'ummarsa, yana tada jijiyoyin waya akan kuku da aka kama shi. Amma mutane da yawa zagin su suke yi, ya janye magana saboda kusan irin barazan da ya dinga karɓa daga nan al'ummar al'umma. Kuma masa mummunan zato. Kwarai da gaske akwai kalmar da Abu Salma faɗa wanda mun kan ba mu baya akan ta ba, ta maganar malamai ɗin nan da aka yi. Kuma na rantse da Allah, zanga-zanga babu gudu kuma babu ja da baya wallahi. Sai mun fito zanga-zanga, amma zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga da babu tashin hankali, zanga-zanga da za mu kwantar da hankali mutane, jama'a mu, al'umma mu hankali. Babu fashe-fashe, ba taɓa kayan gwamnati, ba taɓa kayan al'umma, mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Insha Allah za a yi ta peacefully, za a yi lafiya kuma a gama lafiya. Kawai za mu yi calling attention ne da kiran hankalin gwamnati kan zuwa ga yanayin da al'umma muke ciki. No more any intimidation da zai shaking din wallahi. Don haka yanzu dai za mu ci gaba da bibiyar Abu Salma insha Allah, kuma muna buƙatar addu'a ku, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kariya, dukkanin kariyarsa. Amin ya Allah.